الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake shine mai azurtawa, wanda yake shine mai ƙarfi, yana shimfiɗa arziki ga duk wanda ya ga dama ko duk wanda ya so, yana kuma ƙaddara wa kowa abin da wato Allah riga ya ƙaddara masa. Shi ne ke taskocin sammai da ƙasai. Haƙiƙa na tabbata ba an bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, Allah ba shi da abokin tarayya. Haƙiƙa na tabbata shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, manzansa ne. Zamu ci Allah su ƙara tabbata a gare shi da dukkanin alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki matuƙar jin tsoronsa. Mu sani cewa shi fa arziki yana gurin Allah, ba wanda ya sai mallaki ko an arziki a wurin wani in ba a gurin Allah ba. Wanda ya dogara da wani ya ce shi zai azurta shi, to wannan ya kansa shirme, bai kansa adalci ba. Allah shine ar-razzaqu, Allah shine mai azurtawa. Allah ya kisa ta Alƙur'ani mai girma, babu wata dabba take cikin bayan ƙasa face Ubangiji Allah shi yake azurta ta. Mutum ne, dabbobi ne, tsuntsaye ne, ƙwari ne, dukkaninsu Allah ne yake ciyar da su, shi yake shayar da su, shi yake azurta su. Kuma arzikin da ya ba su wani ya fi wani. Wannan haka yake tun da duniya ta faru, Ubangiji Allah haka yake raba arzikinsa, na wani ya fi na wani. Allah ya samu dace, Allah cikin arzikin namu albarka. Haka nan Allah yake cewa shine mai arziki kuma shine mai ƙarfi. Suratul Zariyati. Ya ku yan uwa musulmi, a yi ƙabuni maɗaukin sarki ya kallafa wato arziki da dukkanin bayinsa a gare shi, shi yake miƙawa kuma shi yake karɓewa, ya bayar ya ba wancan, kuma wataran kuma a ƙwace daga hannunsa a ba wani. Wannan duk Allah shi ga dama yake haka. Idan bai ga dama ko ba da mutum zai ce bari sai ya kwato wannan arzikin, a'a, Allah shi yake azartawa. Allah ka azarta mu baki ɗaya. Kuma wanda ba zai samu ba face wato sai da biyayya zuwa ga Allah madaukakin sarki. Da haka ƴan uwa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisi, yake cewa haƙiƙa rai ba ta mutuwa, kowa ba zai mutu ba sai ya gama cin arzikinsa. Wala duha ma hawa maka in ba arzikin ka ba ne ba za ka taɓa cin shi ba. Kana gama cutar ka kwashe, kana zuwa gida sai ko kai ka kama rashin lafiya, ko kuɗin su zube a hanya, ko ƴaƴan ko ne kamar da wata rashin lafiya, zuwa ɗaya asibiti sai a maka lissafin da sai ka nemo ciko ka kuma ɗora akan wannan. Ɗan uwa, cuta ba ta da daɗi ba, cuta ba ta da daɗi, zalunci bai da daɗi. Ko jiya wani ya zalunci wani kuɗi, billahi azim Allah huwa, kuɗi an bashe ba wani ya kalma shi wannan ya masa shiru. Kana ganin in kai wannan shirin wai kai ka wuce ka huta, wallahi baka huta ba, baka huta ba, za ka mutu wallahi kuɗin nan sai ka biya shi. Dole ne wannan da ladan ka za a ɗiba, ka gama hawa maka da ƙaryarka a nan gidan duniya, ka ci kuɗin mutane ka ƙare, ka je lahira kuma a ɗebi wato yan dukiya wannan aladanka a dinga a miƙa wanda ka zalunta, da ce kuma su in kuma naka ya, in kuma aladan naka ya ƙare, a ɗebi wato alhakinsa a dinga zabga ma, a tura ka kuma gidan wuta. Allah ka kiyashe mu. Kowa yayi wannan haka za a yi masa. Allah rama da cuta da zalunci. Kuma irin wani haka sun fi kowa faɗan zalunci a baki, billahi azim, wani mugu ne, azzalimi ne, shi ma kuma azzalimin ne. Mu gyara halin mu yan uwa, sai Allah ya tausaya mana. Amma halayen mu akwai matsala a kansu. Allah ka kiyashe mu. Yan uwa, da haka mu ji tsoron Allah, mu gyara wato neman mu. Neman ka kake a kasuwa, gyara, kar kai ƙarya akan abin da kake sayarwa, kar ka zalunci al'umma, kar kai kaza, kar kai algus. Duk wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga mana karmi. Ya ku bayan Allah, mu sani cewar haƙiƙa shi arziki na Allah ne, kuma arziki ba shi ba ne kawai akai wai a ce dukiya ce, ko baka ɗauka an kana da kuɗi shine kana da arziki. A gurin ka ai ba arziki ba ne, a gurin wani lafiya gani yake shi ba arziki ba ne, a gurin wato a wani sai ga shi ilimi a gurinsa ba arziki ba ne.
Imani a gurinsu, Allah ya baka imani ba arziki ba ne a gurinsu. Abin da ke kallo kawai, kai ka samu, in ka samu kuɗi kawai ka gama komai a rayuwa. Arziki Allah zai ba wannan, ya ba wannan, Allah ya bashi arzikin nan shawa nashi ba ne shi kadai. An sa idan ya samu, lalle dole sai ya ba wasu. Shi sa Allah fita da sadaka, aka fita da zakka, ka bayar da taimakekeniya, ba za ka ba ne ka kaɗai. To aka duk wannan abubuwa idan Allah ya baka su, da 'ya'ya, da lafiya, da kuma ilimi wanda ke mai amfani, da imani, da kuma aminci, kana cikin lafiya, kai mutum saboda kawai ya shiga cikin wata masifa sai ce ina ma ai kaza, ai ya faɗi wani bala'i, ya ce gara a yi shi ma kowa ma ya huta. Saboda kai kaɗai kai ga cikin masifa sai ka ce kowa ma sai Allah ya ɗora masa wannan. A ɗan uwa, kalla, Allah baya wannan. Wanda Allah zai jarabta zai jarabce shi, wanda Allah bai jarabce shi ba kuma Allah zai ƙyale shi. To da ka miya kanmu, dinga kanmu wato addu'a ta alkhairi, ba fatan tsiya wani ya faɗa ita ba, ko masifa ko bala'i. Allah ka kiyashe mu. In Allah ya baka zuciya take lafiyayya, wallahi ya baka babban arziki. Ma dukkanin waɗannan abubuwan, ƴan uwa, ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji da yake bayinsa. Allah kai mana su. Daga cikin wato arzikin da wato ƙarin arziki da Allah yake ba mutum shine farko ka ji tsoron Allah. In ka ji tsoron Allah, babban arziki Allah ya baka. To da haka a cikin al'amuranka babu cin hanci a cikin Allah. Kowa wai dole sai wani mai aikin gwamnati yake cin hanci ba. Wallahi har mu mutanen mu akwai, har mu mutanen akwai mai cin hancin. Duk da akwai kala kala daban-daban. Kaka ce kai bar ka karɓi wani abu ka danne magana ka ce ai wancan ne mai cin hanci, ba shi kaɗai ba ne, kai ma kana ci. In kana ci ka bari, idan ni ma ina ci in bari, Allah sai ga ya taimake mu. Sai da haka ba cin hanci, babu yaudara. Yanzu wani yaudarar ba ta yi mana yawa ba, ba ta yi mana katutu a cikin harkar rayuwa ba, al'amuran mu na yau da kullum ba, ta yi mana. Yanzu da mutum aka ya yaudare ka, ya cutar da kai da wannan yaudarar ta tashi, ga rantsuwa ta ƙarya, ta ƙarya. Allah ka kiyashe mu. Sannan kuma yan uwa, babu cin riba. Mu zamanto masu istighfari zuwa ga Allah madaukakin sarki, muna neman tuba, Allah ya yafe dukkanin kurakuran mu. Mu zamanto masu wato sada zumunta. Duk wannan kana yi, Allah zai ƙara ma arzikinka. Ziyartar iyayenka idan ba sa kusa da kai, ƴan uwa, in Allah baka abin hannu ka taimaka musu. Ba ni na faɗa ba wannan. Sai yin sadaka, wato dukiya, ƴan uwa, mutum ya ba da sadaka a cikinta ba ta raguwa, ba ta raguwa. Amma ganin kin mutum ya ba da sadaka ya rage wani kuɗinsa, ya rage wani abin da zai wa Allah, Allah ya ba shi lada. Allah ka kiyashe mu. Sai ka dogara ga Allah madaukakin sarki a cikin dukkan al'amuranka. Ba sai wani abu ya taka ce zaka dogara ga Allah ba, ka ta dogara ga Allah a kowane lokaci, sai ka samu abin da Allah yake zai baka. Wanda Allah yake cewa wanda ya ji tsoron Allah sai ya fitar masa da mafita. Ka shiga cikin kunci, dole kana ji tsoron Allah, Allah sai ya fitar da mafita a gare ka, ka gane in ka bille can gurin shi kenan. To ka ji tsoron Allah, ka san Allah ya dinga maka wannan abubuwa. Amma baka tsoron Allah, Allah sai ya wallahi ya rufe ka, duk dabara ka ba inda zaka fita ba kuma, saboda ba tsoron Allah a cikin zuciya. Ya maka arziki inda ba ka tsammani. Amma mai da arzikin da mutum zai yi mai na haramun, ka yaki halal yaki haram, sai ka nemi ka ci da iyayenka da iyalanka da wannan kuɗin da ka samu. To wannan ba arziki ba ne wanda yake kyakkyawan arziki. Allah ka kiyashe mu. Allah dai kuma cewa dai faqul tastaghfiru rabbakum, lallai wato ku nemi gafara daga Ubangijinku, ko kuma ku nemi wato gafara zuwa ga Allah ɗaukin sarki, domin Allah shi mai gafara ne. Idan ka nemi gafara Allah ya yafe maka, zai sauko muku da ruwa, ya ta kwararo muku da abubuwa masu yawa na alkhairi daban-daban, ya kuma ba ku dukiya da kuma ‘ya'ya, amma kuma wanda suke masu hankali, masu natsuwa, lafiyayyu. Ya ku bayin Allah, sani ce ya ku musulmi, abin da ya kamata mafi girma a gare mu ko ga mumini ya tabbatar a zuciyarsa, ya sani cewa shi fa arziki Allah riga ya gama raba shi. Kawai rayuwa muke ta yi, wanda duk Allah ba arzikin nan ya ba shi, ya baka wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, duk Allah ya riga ya raba arzikinsa baki ɗaya. Allah ka ba mu arziki, Ubangiji Allah ka tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. Hakika Allah madaukakin sarki ya rubuta arzikin kowane bawa, namiji ne ko mace, tun kafin a haife ka. Hadisin ma nuna mana cewa kai ka rubuta abinka da kanka.
Shekara za ka yi a duniya, kai ka rubuta. In ga kana jin haushin wani ma bai baka kuɗi ba, ko baka da kuɗi, kan kai wa kai ka rubuta abin da za ka samu. In ma ka ce Allah kaka ba kai ba ko kwabo, eh dai ka rubuta. Don aka ce rubuta arzikinka da ajalinka, kuma ka rubuta ce kai dan wuta ne kuɗin aljanna, kai ka rubuta da hannunka kwana nawa za ka yi. Sai in kai wannan kwanan ba mai ƙara maka komai. Kana zuwa wani lokacin sai mutum ya mutu lafiya ƙalau ba lafiya, kana tafiya ne sai ga mutum ya faɗi ya mutu, shikenan. Saboda me? Saboda iya lokacin sa ya riga ya ƙare, arzikin sa ya riga ya ƙare. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Mu sani cewa ya ku ƴan uwa musulmi, Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Hakika cikin sammai Ubangiji Allah ya ce akwai arzikinku da duk abin da Allah ya alƙawari zai baku, duk Allah zai bayar. So da haka ƴan uwa mu sani cewar ita hasada ta mai hasada ba ta rage arziki, ba ta rage komai, sai dai ta yi ai ta kwashe masa lada, sai kuma a ta rubuta, kuma je lahira gaba ɗaya zai je fanko ba wani aiki da yake da shi na lada. So da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake ya faɗa cikin Alƙur'ani, mu nemi tsari ga sharrin mai hasada idan yayi hasada. Wannan hasada ba ta daga cikin bakunan mu ba, mun riga mun riƙe ta mun saba. Za ga wani ko bai gaya maka ba, a zuciyar shi in ya kalle ka, wallahi sai ka fahimci a fuskar sai yana ma abin nan da kake da shi baya so, bai ji daɗi ba. Dan me za a yi wani ka fuskar ta ɗan ɗaure? Saboda me? Saboda abin da ya ga Allah ya ma shi baya buƙatar wannan. Kuma ya tabin guri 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 sai ya datse ka, Allah kuma ya datse shi. Wannan duk mai hasada haka yake. Kuma ya can ya hawa hadisin Allah, annabi yake sallallahu alaihi wasallama, idan mai hasada ta hasada, hasada tana cinye duk wato ayyukan ɗan adam. In ta cinye kamar take wato wuta take cinye itace. Haka ka mutum aikinka mai kyau duk an riga ya Allah ya cinye, ya wato Allah ya sa wuta ta cinye shi. Ka je lahira zero, fanko, baka da komai, kuma a jefa ka gidan wuta. Allah ka kiyashe mu. Mun sani cewa ƴan uwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato da za ku dogara ga Allah, matuƙar jin wato matuƙar tawakkali zuwa ga Allah, da Allah zai azurta ku kamar da Ubangiji Allah yake azurta wato tsuntsu, zai fita da sassafe da wuri, cikin nan ba komai, da yamma kuma ya dawo cikin shi ya cika, domin Allah riga ya bashi abin da zai ci kuma ya riga ya dawo gida. Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin. Ya ku uwa musulmi, akwai kissa wata gajeriya wacce ke bayyana cewar Allah Maɗaukakin sarki ya yi azurta wato Hajara. Wata wannan Hajara, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi ya kawo ta daidai wajen ɗakin, wato daidai ɗakin Allah harami, da ya kawo ta nan gurin, kuma tana shayar da wato ya tana shayar da ɗan jinjiri. Suna wannan gurin, ya kai su nan gurin. A lokacin wannan gurin babu wani wato wata shuka, wani kwari ne wanda ba wata shuka, ba komai wanda za su ɗauka ci ko abinci, ba komai a wannan gurin. Ba ta da komai illa to ruwa wanda yake ba shi da yawa, abincin ma ɗan kaɗan ne. Da lokacin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya kawo su wannan guri, ya juya zai tafi, ta ce da shi, Allah ne ya ce ya umarci ka da kai mana haka? Ya ce mata eh. Ya ce tun da Allah ne ya mana haka, Allah ba zai tozarta ta mu ba, Allah ba zai wulaƙanta mu ba. Yayin da wannan ya ƙare, wato ƙishirwa ta riga ta tsananta a gare su, in ta ɗan baki ɗaya shine ta fara tafiya tana sa'ayi, shine tana kai kawo tsakanin Safa da Marwa. Wanda wannan ana kai shi umara ko aikin haji zai gurin Safa da Marwa, inda ta dinga wannan yawon, ta je ta kai ta dawo, tana neman ruwa wanda za ta sha, ta leƙa, domin duk duwatsu ne wanda Allah ya kai shi aikin haji zai ga wannan guri. Wannan suka je nan ma suna jina yanzu haka kila suna kallon abun da dutsen Safa da dutsen Marwa din. Allah ba mu ikon zuwa baki ɗaya. Ta dinga wannan tana ta neman ruwa don sa bakwai, ta hau ta dawo. Shine zaman ibada a yanzu da wanda ya aikin haji ko umra sai yayi wannan, kuma ta dogara ga Allah. Saboda haka abin Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya zo da ki ƙasa. Bayan ya buga ƙasa, ruwan nan ya dinga ɓulɓulowa, ruwa mai albarka. Tunda aka yi wannan hanyar ruwan nan baya kafewa, balle a ce za a zo a kawo mota a kuma wato wannan ɗinsa zuba yake yi. Kuma ga shi ruwa ne mai wanda zai sa ka kasa lafiya kuma baka da lafiya, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Wannan bai Allah ta sha wannan ruwa, ta sha ko da ɗanta, sai za ku wannan ruwa sai zama ruwan alkhairi, zama ruwan albarka har zuwa ina ranar alkiyama. Allah ba mu ikon zuwa baki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ubangiji Allah ya sa abin da za mu nema ya zama halal a cikin dukkanin rayuwarmu. Allah, ko aiki muke yi, Allah ya sa ka ba mu dama mai aikin cikakke ko za mu ci halal, ba ko mu ci haramun ba. Allah ka yi mana arziki duniya da lahira. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka biya bukatunmu. Allah ta mu da lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Wanda ba su lafiya dukkanin su Allah ka ba su lafiya. Allah ba mu lafiya baki ɗaya. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu lafiya a cikinta. Garrukan mu, Allah ka ba mu lafiya a cikin su. Kai mana albarka gidajen mu, albarka kai bayan mu albarka unguwannin mu, Allah ka sanya musu albarka. Jihar ƙasar mu, Allah kai musu albarka. Allah, inda muke neman abinci, Allah ƙara mana albarka. Wanda ba shi da neman abincin, Allah ka bashi. In ka bashi ma, Allah ka sanya masa albarka. Rabbana atina fid dunya.